Akwai, kun ji mun faɗi bacci. Sannan alwala tana lalacewa idan mutum ya taɓa al'aurarsa fata da fata, ko ya susa inda yake yin fitsari, ya taɓa da cikin hannu haka daidai nan, ko da gefen hannu, in dai ka sa ka taɓa kana da alwala, to alwalar ita ma ta lalace, bawan Allah, sai ka sake yin wata alwala bayan nan. Amma mutumin da ya taɓa inda yake yin kashi ko marena, alwalarsa ba ta karye ba. Sannan mutumin da ya taɓa ya susa ta bayan riga, shi ma alwalarsa tana da daren. Fata da fata ne ba a so a taɓa. Daga cikin abin da ke lalata alwala akwai wato tusa, shi ne ake cewa hutu. Duk mutumin da ya yi hutu, to alwalarsa ta lalace, sai ya canza. Wata rana a Kano muna wa'azi, na ce tusa ta rabu gida biyu, akwai wanda take karya alwala, akwai wanda ba ta karya alwala. Wani sai ya cire ya ce wanda aka yi da ƙara ta karya alwala, wanda kuma aka yi ta hankali wai ba ta karya alwala ba. To ba haka ba ne ba, duka gaba ɗaya suna karya alwala. Tusar da ba ta karya alwala shine mutumin da ya zama basir ya dame shi, tun safen ya fara tusa sai magariba, da ya zauna sai ka ji yana ta fitar da iska haka kawai, ciwo ya same shi kenan ko. To wannan idan ya alwala, to ko tusa tana fita, alwalarsa ba ta karye ba, saboda larura ce gare shi, saboda shi mai larura ne. Amma idan ba wannan ba, tusa tana karya alwala. Bayan nan akwai abin da ke karya alwala, fitsari, wannan dama mun sani. To shi ma fitsarin ya rabu gida biyu, akwai fitsarin da yake karya alwala, akwai kuma fitsarin da baya karya alwala. To kan an ji zatu qala kullu kadim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bayani ya gabata, kusan ziyara muka kawo wadda take kunshe da kuma ta'aziyya. Wannan rashi da aka yi na addu'a da sauran rashe-rashen da aka yi a wannan gari mai albarka, duk wanda ya wafati Allah ya masa rahama. Muna addu'a wannan gari Allah ya saukar da albarka a cikinsa, Allah ya zaunar da wannan gari lafiya. Shugabanni na wannan gari da suke ta ƙoƙari, muna addu'a Allah ya ƙara dafa musu, Allah ya tsare su, ya tsare su, ya tsare su, ya kula da suke na kewaye da na wanda muka taho da su daga kan duka, Allah ya saka kowa da alkhairi. An ce wa kullu ina'in ma fihi yandahu, kowace ƙwarya abin da ke cikinta shi take zubarwa ko. Yanzu kamar kankana, in mutum ya ɗan tsikare ta ta ɗan ɗigo, me za ta ɗan me ɗan tsotsa, me za a ji? Baba ya ce zaƙi za a ji. To guna ba in an ɗaci ko? To wannan gari da wannan waje, duk sanda aka haɗu irin wannan, to harka ce ta Allah. Saboda haka ba za mu taru kuma mu rabu ba face sai mun ɗan karanta wasu abubuwa wanda suka shafi addinin musulunci don mu karu mu fa'idantu. Alhamdulillah, bayanin da zan iya yi kawai bayani akan ikhlasi. Menene ikhlasi? Ikhlasi wato mutum ya aikata aiki yana nufin zatin Allah da wannan aikin, wanda shi ne kusan a gundari na ibada duk wanda yake musulmi. Wato Zunnunul Misiri, wani sufi ne ana ce masa Zunnunul Misiri, yake cewa mata ya alamun rajulu annahu min safwatillahi ta'ala, yaushe ne mutum zai sani cewa shi yana daga cikin safwatullah, ai khawasi, yana daga cikin keɓantattun bayi. Domin abin da ake buƙata ga ɗan adam ya zama yana daga cikin na kusa-kusa a gaban Allah, yadda idan ranar lahira ta zo mutum yana daga cikin waɗanda zai ceci bayansa, zai ceci bayansa, zai ceci al'umma, zai ceci dangi da yan uwa. To bari mu ji me ya ce. Qala ya'rifu dhalika bi arba'ati ashiya. Mutumin da zai zama yana daga cikin khawas, keɓantattun bayan Allah, Duk wanda yake so ya gwada kansa yana cikin keɓantattun bayan Allah, to zai gane haka ta abubuwa guda huɗu. Idan khala'ar raha, sai ya zama khala'ar raha, wato hutu babu shi ba hutu. Ina ka gan shi aikin al'umma, ina zai je hidiman musulunci, daga ina ya to hidiman musulunci, an gane? Ya zama ba wani lokacin da zai zauna ya huta. To ya haɗa alama ta ɗaya kenan. Na biyu, wa'ada min al-mawjudi. Duk mutumin da zai ke so ya gano shi yana daga cikin safotin da wato keɓantattu a cikin bayan Allah, to ya zama yana bayarwa ɗan kaɗan ɗin sai bayar. Abinda kake da shi ɗan kaɗan sai ka bayar. Kamar yadda aka fito ana sadakan nan, mutum yana da ₦10 sai ya yi isari, sai ya zari ₦5 sai ya ce na bayar dan Allah. Wannan alama ce ta mutum yana daga cikin zaɓaɓɓun bayan Allah. Saboda abin da ke faruwa, ikhwatul musulmi, wato duniyar nan muna gani tana ta towa, tana ta towa, tana ta towa. Akwai lokacin da za a waye gari kwatsam a ce dan mun koma ga Allah. In mun duba zuwa baya, iyayenmu, kakanninmu duk sun tafi zuwa rahamar Allah, yanzu mu ne a gaba. To yanzu ne kuma muke da dama da za mu gyara tsakaninmu da Allah, mu gyara zukatanmu, mu bautawa Allah, sai ku ga wato mutum ya shiga aljanna. Abu na uku, wato wa habba su'udil manzila, ya ji shi yana son wato wani matsayin da yake shi ci kai matsayin nan ma ya dame ni kawai. Ba kamar yanzu yadda 'yan siyasa suke ba, su suke bi gida gida ma. Ku yi haƙuri da 'yan siyasa nan ba ma siyasa, misali nake bayarwa, gida gida. To malama ne fa ka zaɓe ni, na fito ciyaman ko gwamna ko kaza, ka zaɓe ni, ni ka taimaka zan yi aiki. Bayan kuma dai shi so yake zai haye kujerar ya tawa motocinsa kawai. To sai mutum ya zama ya sarayar da san irin wannan matsayan, to shine ya zama yana daga cikin safwatin nan, suqudil manzila, yana son suqudil manzila. Wato abu na gaba, wastawat indahul mahabbati wal madhammati, ya zama a wajen shi da yabo da suka da ɗaya, da wanda ya yabe shi da wanda ya soke shi, shi ba ruwansa kawai, inda ya nufi Allah shi kenan. Ba kar ya zama mutum ya zama kamar yadda sai na Ali ke faɗa, wato lil mura'i arba'atu alamatin, mai aiki dan burge wani ko dan wani ya gani yana da alamomi guda huɗu. Na ɗaya, wato yaksuru idan kana wahdahu, sai mutum ya riƙa yin kasala in shi zai yi aiki, in wurdi ne, in sallah ce, in zakka ce, in ma meye, in zai yi shi kaɗai sai ka ga yana yin kasala in shi kaɗai ne. Wayan shudu idan kana fil jama'a, in kuma a cikin mutane ne sai ta nishaɗi, yana ta jin daɗi, ana wani akwai ƙoƙari. To wannan akwai kuskure a cikin yin haka. Abu na gaba, wato wa yazidu al'amal idan asna alai, mutum za ka ga ya ƙara dagewa ana yabansa, ka ce ga wani sarkin noma misali, sai ka je na ai dan ma ban wasa girman nan ba, sai ka ce ka ce ka ce ya tai. To kar ya zama ibada ne haka. Yankusu idan zan mabi, idan an ce masa ka wannan abin da kake yi ma ba a karɓa ba, ba a yadda ba, sai ga mutum ya ce ni na ma daina tun da ba a gani, duk sadakar nan da nake yi jama'a ba sa gani, ba sa gode mu, duk taimakon da nake ba a gani. To idan kai baya, to wannan alama ce ka haɗa wasu abubuwa da kake yi don wasu su gani. Saboda haka yana da kyau wato mu gyara tsakaninmu da Allah. Ba zan tsawaita magana ba, duba da dattawanmu da wato matasa da suke wannan waje. Wannan ita ce ta'aziyyar tamu. Eh, Allah ya saka da alkhairi. Wannan gari Allah ya saukar da albarka.
Assalamu alaikum. Ni yanzu abin da mu ce sai dai mu ce malam mu sauka ka Allah saka mu alkhairi. Kuma Allah ƙara mana wato zumuncin da kuka kawo mana, Ubangiji Allah ƙara canjawa a gare ku. Mun gode saka da alkhairi. Muna kai Allah ko gidansu lafiya. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ko gidan lafiya. Assalamu alaikum.
Iyaye da kakanni wanda suka mutu Allah ya jikansu. Mu ma Allah ka ba mu masu cika, Allah ba mu cika da imani. Idan cika mu ta zo, Allah sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ka ba mu kyakkyawar cika. Allah ya kare mu daga sharrin dukkan kasuwa, Allah ka mana magani. Allah.
Jama'an mu da ke zafi da mu da su duka, Allah ka mana masu, Allah ka ba mu
نسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تقضي جميع حوائجنا بمنك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين ويا مجيب دعوة المضطرين ويا باسط اليدين بالعطايا. نسألك اللهم أن لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور وتجارة لن تبور يا عزيز يا غفور. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي عليت مكانه وأيدت سلطانه وبينت برهانه وقلت يا عز من قائل سبحانه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه أحسن كتبك نظاما وأفصحها كلاما وبينها حلالا وحراما وحكم البيان ظاهر البرهان معروس من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتي الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.
Alhamdulillah. Allah saka da shi. Allah ba da lada.
لا إله إلا الله الله لا لا إله إلا الله الله يا لا لا إله إلا الله الله يا لا لا إله إلا الله الله يا لا لا إله إلا الله الله